الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon ganin wannan lokaci, ya ba mu ikon zama a wannan majalisi na hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na babban malami hujjan Islam Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, wanda babban almajiransa mai albarka al'allama Sheikh Yahya bin Yahya al-Andalusi ya ruwaito mana. Mun tsaya a hadisi na uku a cikin wannan kitabu tahara, babul amali fil wudu. Malam yake cewa wa haddathni an Malik an Ibn Shihab an Abi Idris al-Khawlani an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala: man tawadda'a falyastanthir wa man istajmara falyutir. Wannan hadisi Imamu Yahya ya ruwaice shi ga Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda. Imamu Malik ya ruwaito daga Ibn Shihab Zuhri, shi kuma Ibn Shihab Zuhri babban malamin Imamu Malik ya ruwaito daga Abu Idris al-Khawlani. To, ka adatina, wane ne Abu Idris al-Khawlani? A wannan sanad din shine bako a wajenmu. Shi Abu Idris al-Khawlani ana kiran shi da A'id bin Abdullah At-Taimi al-Madani. Ya kasance an haife shi a ranar yaƙin Hunain, kuma yana daga cikin manya-manyan ya haɗu da manya-manyan sahabbai. Watan an haife shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana raye, ya haɗu da manya-manyan sahabbai, ya yi ruwayoyi a wajen manya-manyan sahabbai, yana daga cikin manya-manyan tabi'ai. Sannan ya rasu hijiran Annabi Muhammad tana da shekara 80. Shine Al-Khawlani. Shi kuma ya ruwaito mana ga wane? Ga babban Jabalul Hib, Imam an Abi Huraira, ya karbo daga sayyidina Abu Huraira, yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ne ya ce: man tawadda'a falyastansir wa man istajmara falyutir. Manzo Allah ya ce wanda duk yayi alola to ya rinka fyace hancinsa, wa man istajmara falyutir, wanda kuma ya istijmar, wata shine tsarki na goge, to yayi shi wutiri, ko yayi ɗaya, ko yayi uku, ko yayi biyar, ko yayi bakwai misali. To wannan hadisi muna da tsayawa a kansa. Na farko za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana duk wanda yayi alola ya rinka face hancinsa. Allah Imamu Malik idan ka lura da shi da kyau, kamar yana so ya raddi ne ga waɗansu mutane waɗanda suke ganin cewa tsarki da ruwa baya inganta sai da istijmari, watan tsarki da istijmar da goge ake yin shi ko wani abu. Don har daga cikin sahabbai za mu zo inda wasu suke da wannan fahimta. To amma Imamu Malik sai ya kawo wannan babin. Galiban malamai a imma irin wa'annan akan fahimci fiqhunsu ne ta inda suke ija nafsi. Kaman Bukhari, ba a sanad ɗin hadisin shi ba ne ya gagari malaman duniya, a'a, a iya ija babi, ya ce babu kaza sai ya jero hadisi, to nan ne zaka ga abin ban mamaki na Imamu Bukhari. Ina ba ta mun fahimta. To wannan Imamu Malik da ya kawo wannan ya ce fal yastansir, me yasa a wancan hadisi na baya bai kawo ba, a nan kuma ya kawo mana? To me dalilin da yasa Imamu Malik ya kawo wannan hadisi? Yake cewa manzo Allah ya ce mana duk wanda ya alola yayi istinsa, shine ya rinka face hancinsa. Domin me yace? Saboda hanci wani abu ne wanda yake da alaka da rayuwan addini da dama, domin a jikin shi akwai gyara shi, gyara wani mafita ne na makharijul huruf, yadda zaka karanta Alqur'ani. Dan in ba mu manta ba, Imamul Jazari yana gaya mana wa gunnatul makhrajuha al-hayshumi. Haka Imamul Jazari yake faɗi a cikin Jazariya da yazo yana magana akan makharijul huruf. Kaga kenan yanda sauti zai fita, domin gyara shi shine yake kawo haka. Wannan kenan. Sannan talili na biyu, barin hanci da ƙazanta wani nau'i ne, barin hanci da wani ƙanzan majina ko menene nau'i ne na ƙazanta. Shi kuma shedan.
Babu inda yake wasa da hankalin mutum irin waje mai ƙazanta. Shi yasa Larabawa duk abin da ya kasance ma nau'i ne na ƙazanta ko na wani abu ne haka sai su jingina shi da shedan. Allah da dalili ƙwarai ko alaga sumala. Imam Bukhari, Allah ya ƙara masa yarda, da Imam Muslim. Imam Bukhari yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza stayqaza ahadukum min nawmihi falyastansir fa inna ash-shaytana yabitu ala khayshumi ahadikum. Allah manzo Allah yana cewa idan ɗayan ku ya farka daga bacci, ya rinka yin ƙoƙarin in yayi alwala ya tabbatar mai yana yin, ya rinka fyace hancinsa, domin shedan yana kwana a tsakankanin mafitan numfashin ɗayan ku. Malamai sun kai sun dawo akan cewa me ake nufi da wannan? Shin haƙiƙanin shedan ne yake zuwa ya kwana a hancin bakin hancin mutum, watan makafan numfashin shi, koko wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi a nan shedan yakan samu wata kafa ne idan ya kasance da kazanta, sai ya samu inda zai zo, in ya zo sai ya rinka sanya mishi, ya rinka hura hancin nashi, sai ya tashi da kasala, duk kiran sallah da menene da komi ake ji baya iya zuwa yayi. Shi yasa manzo Allah ya ce in mutum ɗin ɗayan ku ya tashi ya fyace hancinsa. Ina fatan an fahimta. Allah kaga wannan kenan yana da alaka da addinin ma gaba ɗaya, wai ba din tsafta nau'i ne na addini, amma wannan gashi kaman yadda Imam Bukhari ya ruwaito wannan hadisi. Kenan istinshaq abu ne wanda ya wasu malaman ma sun kai shi matsayin wajibi, domin tunda ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin alola bai yi wannan ba, ashe ya nuna wujub din shi. Duk da wani ruwayan yakan zo kamar ruwayan a Arabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mishi ya je kai sallah kamar yadda Allah ya umarce ka. Wasu malamai suka ce a to idan muka duba ayan da ta zo cikin suratul Ma'ida, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Allah a wannan hadisin gaba ɗaya ba ambaci shaƙa ruwa da fyacewa ba, ballantana mu ce haka. Sai wasu suka ce a to ai da manzon Allah ya ce mishi haka, ba kwa ganin ya ce kamar yadda Allah ya umurce shi, shin ba Allah ne ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun ba? Hakika abin koyi mai girma ya kasance da ku yi riko da shi, shine sayyiduna rasulullahi. To shi kuma an ruwaito bai taba barin wannan ba. Kenan duk inda ka kai ka dawo ɗaukan wannan yana da asali a musulunci. Ina fatan an fahimta. To haka dai sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Manzo Allah ya ce wa man istajmara falyutir, wanda ya istijmar, istijmar shine mene? Shine tsarki na hoge. Misali mutum yana ya samu kanshi a wani waje zai tsarki, ya ɗauki dutse wanda yake ganin shi mai tsarki ne, sai ya fi tsari sai ya tsarki da shi, ko ɗaya ko biyu. Allah amma ba a tsarki da ƙashi, ba a tsarki da abin da yake da kaifi, ba a tsarki da abin da yake da daraja kaman kuɗi, ka ce za ka yi toilet paper da shi, bai halasta ba a musulunci. Komin kuɗinka, ko kai ne Bill Gates kan kuɗi ko a doron duniya, in kai kayi haramun a musulunci. Ina ba ta an fahimta. A ka gani kenan. To me yasa Imam Malik ya kawo wannan? Domin riwayoyi da suka zo, wasu sahabbai da yawan gaske wanda suka ga sayyidina Rasulullah yayi istijmar, sai suka tafi akan cewa ba a yin istijmari. Kaman wane? Kaman sayyidina Huzaifa ibn Yaman. Sayyidina Huzaifa ibn Yaman an tambaye shi, shin ka iya yin istijmari? Yace to ai la yazalu yadi natnan, watan hannuna in na yi tsarki da ruwa, watan na je ne na tsuguna ne bayan gida na wanke hannuna, hannuna ba zai daina wari ba. Allah Abdullahi Ibn Umar, babban malamin hadisi, kana la yastanji, shi baya tsarki da ruwa, yana yi ne da hoge. Mene na shi hujjan shi, in dai manzon Allah ya abu shikenan ya kama, saboda bai ga manzon Allah ya yi da ruwa ba a wannan fahimtar nan shi. Allah Abdullahi ibn Zubair shi ma gayi nan an tambaye shi akan shin ya tsarki da ruwa, ya ce ka nahnu la naf'aluhu, mu ba ma aikata shi. Allah duk suka tafi akan haka, sai wasu malamai suka bi wannan fahimta. Amma hujjatul amma jabalul hibz hafizud dunya Imam Bukhari ridwanullahi alaihi, me ya faɗa mana? Yace la, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana yin tsarki, kana idza kharaja li hajatihi istanja min al-ma.
Kamar yadda ya tabbata, idan manzo Allah ya fita ya je biya bukatun shi, kamar yadda Anas bin Malik shi ma ya kawo mana irin wannan, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kharaja li hajatihi aji'u ana wa gulamin ma'ana idawatin mimma yastanji bihi. Ma shirahu suka ce yastanji bihi. Anas bin Malik hadisi ne muttafaqun alaihi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan wani abu ya kama shi ya fita watan ya je ya kama ruwa, ya ce ni nike ɗauko, da ni da wani yaro mu ne ma ƴan ɗauko ruwan. Ba maganan wai a ce isin ja kawai yana yin tsarkin hoge ba ne, ya ce mu muke ɗauko ruwan. Ashe wannan aikin da su Anas bin Malik suka ruwaito ya tashi wancan wanda sahabbai, wa'incan wanda sahabbai suka yi kai. Bal sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yana ganin ma haɗa waɗannan guda biyu shine ya fi lada, domin ya tabbata a kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito, wata rana ya zo ya ga wani sahabi sai ya ce mishi wani aiki kuka yi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake ta kirari yana muku yabo haka? Yace ya Rasulullahi, ba ma aikata komi, abinda muka sani kawai mun ga Yahudawa a kusa da mu, idan su suka je suka yi fitsari ko suka yi bayan gida sai mu ga suna yin tsarki da ruwa, mu ma sai muka je muka kama yin tsarki da ruwa. Allah manzon Allah ya ce zalika huwa fa alaikumuhu. Manzon Allah ya ce ai wannan ne yasa ake muku wannan, tun haka ku yi riko da shi. Kaga wannan zai koma mana daga marja'in mu ina alqur'ani, gayi can inda Allah subhanahu wata'ala yake magana akan lamasjidun usita ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin, ko kuma mutatahhirin a riwayu guda biyu. Kaga nan manzo Allah yana magana akan wani masallaci ne, wani masallaci ne Masjidul Quba, masallacin Quba, wanda manzo Allah ya ce wanda duk ya fita je yi nafila a cikin shi a rana irin ta Asabar, Allah sai ya bashi ladan umra saboda kiman masallacin. Yace a wannan masallacin fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, akwai wasu mutane mazauna masallacin masu son tsarki, inna yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Bar hal alqur'ani sai da ya jinjina musu ya musu kirari. To waɗannan wanda ayan nan ta sauka akan su su ne waɗancan mutanen, domin a riwayan na ashabu sunan cewa da manzo Allah ya kamar cewa suka yi inna nattabi'ul hajarata bil ma, mu idan mun yi tsarki da hoge sai kuma mu sa ruwa mu wanke. Ina fatan an fahimta. To kaga ashe haɗawan guda biyu shine yafi alkhairi, amma riwayan cewa tsarkin hoge ne banda ruwa, wannan riwaya ne da'if. Allah shikenan. To Ibn Tin ya ruwaito daga Imam Malik a riwayan shi cewa Imam Malik yayi inkarin tsarki da ruwa. A Allah, to sai mu zo sai mu koma mu ga Al-Hafiz daga cikin jigajigan malaman ilmajiran Imam Malik shine wannan Ibn Wahab al-Maliki. Ibn Wahab al-Maliki duk ruwayan shi ya ce Imam Malik bai da wannan riwaya. Kenan riwayan wancan ya zama shadun, wannan riwayan shi bata inganta, Imam Malik yana inkarin wannan ba. Domin da Imam Malik yayi inkarin wannan, me zai sa kuma ya kulla babi da shi? Gashi da daga cikin hadisi na uku a cikin babi. Ina fatan an fahimta. A'a, ba fahimtar Imam Malik ba. Abinda ake so in ka samu dama ka haɗa gaba ɗaya. Allah, to yanzu muna 2017, ba dutsen galiban wani lokaci ana amfani da mene irin toilet paper ɗin nan. Kana da irin wannan, ba sai ka ce alga malam dole sai na je bari in je in nemo dutse ba. A addini yusurun alga malam. An yi wannan ɗauka ka shiga bayi da shi. Idan kai tsarki da shi, misali mutumin da ya je ya tsuguna ya yi tashi akan masai sai ya tsarki da shi, sai ya jefar, ya ɗauko ya mayar da shi kadun cikin shadda, ya ɗauko ruwa ya wanke, wannan ya samu lada biyu, ya samu lada wa fiye da yanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ai irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗaitar. Ina fatan an fahimta. Amma ka sani komin tsarki komin kuɗinka a musulunci bai yadda kai toilet paper da abu mai tsarki ba. Misali littafi, ko da ko littafin nan ilimin boko aka rubuta a ciki, ba ka yi wannan da shi ba. Sai dai in plate paper ne fari haka aka ije shi sai mutum ya amfani da shi. Amma ka ɗauki wani abu wanda yake da nau'i na abin da al'umma suke girmamawa ko kaɗan bai halarta ba. To ballantana ma ga wanda ya ce zai taɓa wani shi'air na addini. Shi yasa kaga mutanen da a lokacin muna matasa, muna ɗan matasa, aka samu wani a Kano wanda ya tsarki da Alƙur'ani yayi wannan abin gidwai. Aka samu wasu shabab min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, suka halarta jinin shi.
Saboda ya ci mutuncin Alƙur'ani, kafirin amana ne, amma ya saba alƙawari, ya saba alƙawari, ya tozarta musulunci, ya walakanta musulunci. Ina fatan an fahimta. To mu kai ma a matsayinka na musulmi ba sai ka ce to shikenan, tunda Injila muharram ne, Allah ya ce mu yuharrifuna al-kalima amma mawadi'ihi, bari in je in yi tsarki da Injila, ko da da na boko ne in kai haramun, saboda muqaddas ne, kitabun ne muqaddas. Wasu al'umma suna ganin inganci shi, duk da mu a musulunci an caccanza wasu abubuwa, bai halarta ka yi da shi ba. Ko kuma ka ce a barin ɗauki fallan jarida, ƙila a cikin jarida ka ce ai ba komai, sun rubuta Allah da Hausan boko ne, ko da Hausan Zabarmanci aka rubuta, algafsu mala, haramun ne kai tsarki da shi. Ina fatan an fahimta. Yawwa, to haka musulunci yake koya mana. Ha, shi yasa manzo Allah ya ce wanda zai yi wannan yayi wutiri kenan, ko kai ɗaya, ko kai biyu, ko kai uku. Allah to ya za mu ce kuma da hadisin da ya ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda zai yi tsarki daga cikin ku kada yayi da ƙasa da guda uku. Ya za ka yi ka haɗa guda wannan hadisin biyu? Dukansu sun inganta, ga wannan ga wancan. Wancan abin da yake magana cikan kamala na tsarki, amma in kayi da ɗaya ya zama na ya fita ni yayi. Amma can abin da ake so a ce maka ka kai mubalaga, bi ma'ana ka yi shi tsaf. In na ɗaya bai yi ba, sa na biyu. In na biyu bai yi ba, yi da na uku. In toilet bai ban nema toilet ɗin bai ban farko bai yi ba, sa na biyu, je ka ya zuwa na uku. Amma idan aka samu ɗaya ya wadatar, ya isa. Ina ba ta mun fahimta, wancan kamala ake nufi da shi. To wannan hadisi kenan. Sai malam yake cewa qala Yahya, babban malamin mu Yahya yake cewa sami'tu Malikan, na ji Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa yaqul fi rajuli, yana faɗi akan wani mutum, ina hukuncin wani mutum ya tamadmadu wa yastanfiru, yana kuskuren baki sannan kuma yana fyace ruwa, min garfatin wahida, daga ɗiba guda ɗaya. Misali mutanen nan ne wanda zaka ga an ce kai ai ka san ba lokaci, ba lokaci yanzu. Eh, yanzu ibada ma in ka sai ka ji mutum ya ce maka ba lokaci. Allah, lokacin yana ina? Yana wajen harkokin shi, ko kuma yana wajen kallon yau akwai tsakanin wancan tim din da wancan tim din. Da ba ma laifi ka je kai wannan kalle kallon naka, amma kada ya hana ka ibadan Allah, Allah za su mala. Kada ya hana ka neman duniya, kada ya hana ka neman lahira. In ya hana ka ɗaya daga cikin wa'annan, ya zama saɓan Allah. Ina fatan an fahimta. Mutum ne ya zo sai ya zo yana alola, sai ya ɗiba ruwa ɗiba ɗaya. A ɗiban nan ya kuskuren baki da shi, sai kuma ya zama ya shaƙa ruwa da shi. Mene hukunci shi? Aka tambayi Imamu Malik. Imamu Malik ya ce la ba'asa bi zalika, la ba'asa bi zalik, babu laifi, mutum ya iya yin haka. Amma duk da wasu asar suna tabbatarwa, wal afdalu, abin da yafi shine kowanne ya bambanta, domin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi yawaita shi. Zaka ga idan zai shaƙa ruwa zai yi wannan daban, idan zai shaƙa ruwa zai wannan daban, idan zai shaƙa ruwa zai yi daban, idan kuma zai kuskuren baki shi ma zai yi daban. Ina fatan an fahimta. Wannan shi yafi, amma in yayi hakan babu laifi. Hadisi na gaba, wa haddathni an Malikin annahu balagahu anna Abdurrahman bin Abi Bakr annahu qad dakhala ala Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wa sallam yawma mata Sa'd ibn Abi Waqas فدعا بوضوء، فقالت له عائشة: يا عبد الرحمن، أسبق الوضوء، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ويل للأعقاب من النار. Wannan hadisi Imamu Yahya ya ruwaito mana shine daga Imamu Malik. Imamu Malik ya ce ya labari ya isan mu anna Abdurrahman bin Abi Bakrin, shi Abdurrahman shi ya ce lallai Abdurrahman dan Abi Bakrin. Allah, wane ne Abdurrahman dan Abi Bakr? Shi shaqiqin Ummul Mu'minin Aisha ne, wata matan Annabi Muhammad, amaryansa. Shi ita watan nan baiwan Allah tana da ɗan uwa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, sunan shi Abdurrahman bin Abi Bakr as-Siddiq. Shi wannan Abdurrahman bin Abi Bakar wane ne shi tukunna awwalan? Shi yana daga cikin ƴaƴan Sayyiduna Abubakar, amma shi bai saurin musulunta ba sai gab da yaƙin Fathu Makka, a zo a yi Fathu Makka sannan ya musulunta. Sannan Abdurrahman bin Abi Bakrin ya kasance ya lizumci malamai da dama daga cikin manya-manyan wasu sahabbai. Sannan Abdurrahman bin Abi Bakar yana da riwayat da dama, wanda daga ciki har wasu daga cikin siha sun ruwaito hadisai nashi. Amma a inda aka samu saɓani, Shin wajen rasuwan Abdurrahman bin Abi Bakr? Domin Ibn Sa'ad mai tabaqat ya ce ya rasu hijira na da shekara 53. Sannan Yahya ibn Bukair mai ruwayan Muwatta, almajirin Imam Malik, ya ce da huɗu, wani lokacin ya ce da biyar. Allah Abu Na'im al-Asfahani shi ma ya zo ya kawo nashi ya ce da shida. Ibn Hibban ya ce da takwas, sannan aka samu wani ya ce da tara. Allah, amma da Imamu Bukhari ya zo sai ya haɗa abin gaba ɗaya, ya ce shi dai wannan Abdurrahman bin Abi Bakrin ya rayu, ya rasu ne kafin rasuwan Ummul Mu'minin Aisha. Sannan ya rayu kafin rasuwan, ya rayu, watan ya rasu kafin rasuwanta. Sannan kuma Sa'ad ibn Abi Waqas ya riga shi mutuwa shi ma. Ina ba ta an bayyana, yana da riwaya da dama wannan babban bawan Allah. Shi kuma mene ya ce? Yace dakhaltu ala Aisha. Allah ya shiga a wajen Ummul Mu'minin Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam yawma mata Sa'ad ibn Abi Waqas. Watan ya shiga wajen ‘'yar uwansa Aisha ranan da babban sahabin Annabi Muhammad Sa'ad ibn Abi Waqas ya rasu. To Allah, Imamu Malik ina ya samu wannan? Daga nan za mu fara wasu irin hadisai, zaka ji na kiransu muballaga, zaka ji na ta balagani, balagani, balagani. Daga wannan zai fara. A ina Imam Malik ya samu wannan? Ai bai riske shi ba, ya ce ya labari ya isa mu. Imam Malik wannan hadisin zamu iya samun shi na da waje. A ina zamu iya samun shi? A wajen Ibn Wahab. Ibn Wahab ɗin nan al-Maliki, almajirin Imam Malik ne. Domin Imam Muslim ya ruwaito daga gare shi. Shi kuma Ibn Wahab ya ruwaito daga wane? Daga Makhrama ibn Bukayr. Shi Makhrama ibn Bukayr ya ruwaito daga Salim bin Shaddad. Salim bin Shaddad ya ce dakhaltu ala Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Na shiga wajen Aisha matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kenan Imamu Malik anan ya nuna mana wani fanni na ilimi. Kenan malami, ginshiƙin malami da kake ganin shi ba komi ne ya sani ba. Zai iya ɗalibin shi zai iya jiyo wani abin da malami bai ji ba. Domin Ibn Wahab yana daga cikin rukunin rakin, rukuni ne na daga almajiran Imam Malik. Amma da shi ne ta riwayar shi ne Imam Malik ya samu wannan labarin. Ashe ba dukkan malami bane wai din ka karantar da mutum ya zama na duk abin da ya sani ka ce ka san shi, ba zai yiwu ba. Domin har annabin Allah sai da Allah ya ma wannan jarabawa. Annabi Sulaiman an ba shi mulkin mutane da aljannu da dabbobi da komi, amma sai ga shi tsuntsu yana gaya mishi ahabtu bima lam tuhit bihi, bima lam tuhit bihi waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Ni na san abin da kai baka sani ba. Gashi nan wasakharna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asab wash-shayatin kull banna'in wa ghawwas wa akharin muqarranin fil asfar. Shi da kanshi hadha ata'una famnun aw amsik bighairi hisab. Sai da yazo yana Allah kakka ba wani mulki irin wannan, saboda in ka bashi zai dagawa. Kaga duk wannan da abubuwa da aka yi mar, yanda ka san an mallaka mishi kai kun fa yakun, duk abin da yace kai tsaye za ta tafi. In yanzu nan yana neman abin da ke bayan duniya yanzu za a zo mar da shi cikin kiftawan ido. Amma duk da wannan sai da ilimi ya kubuce mishi, don ka san lamarin ilimi azimun ne jiddan. Sai da ya zama na tsuntsu yake gaya mishi a hattu bima lam tuhit bihi, ni na kiyaye abin da kai baka kiyaye ba, waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Gani nan na taso yanzu daga birnin Saba, babban birnin Yaman, ni na je na ga wata mata wanda kai baka san da ita ba, da mulkinta da sarautanta da komi. Kaga ilimi. To haka Imamu Malik shi ma ga shi na malamin Ibn Wahab, amma Ibn Wahab shi ne ya riwayan shi ne yasa Imam Malik ya san wannan. Ina ba ta mun fahimta. A wannan ashe ina nuna maka al-ilmu rahimun baina ahlihi. Shi ilimi bai zuwa zai zama wa fada ga mazawwashi ba, a taimakekeniyan juna ne. Shi yasa saboda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda iya jagoranci, zaka ji baya ce ma almajiransa, bai ce musu almajirai ko kuma muridai na, a'a, girmamawa sai ya ce musu ashabi, bi ma'ana abokaina. Mu kuma da bamu gan shi ba me yake ce mana? Ikhwani, ƴan uwana. Kaga tarbiyyan ba iri ɗaya bane, algafsu malam.
Wani in ya fara hushi, eh, muridinmu ne, muridinmu ne, eh, gayi nan ya faɗi wani abu na ilimi shi bai sani ba, kada ka ce ai ya san abin da malamin bai sani, eh, ai muridinmu ne, eh, in yi mana ziyada sai mu mishi mu ma abin nan. Allah ga su malam, ilimi ba haka yake ba. Allah ga su malam, a ilmantar da al'umma kawai, Allah kowa zai iya zama malami. Yawa, ba wani wanda Allah ya ce shi daɗin Allah raban ilimi irin na Allah ne, yadda Allah yake da kowa da kowa haka ya mai da ilimi. In dai kai sai ka zama. Ba gidan da aka ce ba za su iya zama malamai ba, ba kuma gidan da aka ce ba za su iya jagorancin al'umman duniya ba. Duk gidan da suka bi dagewa a karatu za ku su zamo. Yawa, shi kayan Allah ne, rabon Allah ne, duk wanda yayi zai samu. Ina fatan an fahimta. Kamar yadda ba za ka tsare gidanku ba ka ce ai wannan ranan yau makwabtana ba za su gani ba in tsare, haka ba za ka iya tsare ilimi ba. Allah za su to Allah ya ba mu ne albarka alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan Imam Malik kenan ya ce to an wane ne ranan rasuwan Sa'ad ibn Abi Waqas? To wane ne Sa'ad ibn Abi Waqas? Allah yana daga cikin sahabban Annabi Muhammad wanda ba mu san shi ba. Shi wane ne? Sunan shi Sa'ad dan Abi Waqas. To wane shi, wane ne ya haifi Abi Waqas? Sunan shi Malik bin Wuhayb. Shi wannan Wahab ɗin dan Abdul Manaf, Abdul Manaf dan Zahra, Zahra ɗin nan dan Kilab, Kilab ɗin nan ana jingina shi da Az-Zuhri, ɗaya daga cikin wanda aka yi musu garantin ‘yan aljanna ne a duniya. Kuma shi ne farkon mutumi da ya fara harba kibiya a tarihin musulunci a wajen yaƙi. Ya rasu yaushe? Ya rasu hijiran Annabi Muhammad tana da shekara 55, Sa'ad bin Abi Waqas. Shi yasa wani riwaya ya zo lokacin da ya rasu aka ɗauko gawan shi ta za a wuce, aka ce ma Ummul Muminina, ga yau yau Allah ya yi masa Sa'ad bin Abi Waqas rasuwa. Ta ce Sa'adu ɗin kawai sai ta shiga ɗaki sai a lura. Ta ce an ɗauko gawan za a wuce, ta ce ku kira mun su, ku ce na ce su zo, dan ta isa matan Annabi Muhammad. Gagawan an yi sallah za a wuce, aka zo da shi, ta ce ku ije mun in mushi sallah. Ai haka ta ce ya ba za ku yi min haka ba, Sa'adu ne kuma na ga Annabi yayi ma irin wannan. Ai sahabbai cikin jin rawan jiki sai aka ije ta yi mishi sallah sannan aka ɗauke shi. Allah ya ƙara masa yarda. Ina fatan an fahimta. To shi tun yana duniya ya karɓa tiket ɗin shi ya sa a jihu, an ce mar ɗan aljanna ne. Allah gafarta malam. To kai yanzu ka ce wai kana ƙoƙarin ka gano wai Sa'ad bin Abi Waqas yana da wani aibi, wai kai an nuna maka wani ilimi za ka haddato tarihi za ka aibanta sahabin Annabi Muhammad. Ƙarya ne, ba mumini ba ne. Duk wanda ya zaki Abu Zar'a, abin da yake cewa ce duk wanda ka ji ya buɗe baki ya ce maka wai zai soki sahabin Annabi Muhammad, ya ce wannan ka tabbatar ma ya ɗauko diga da komi zai rusa musulunci, zai rusa musulunci, dan su suka nakalto mana musulunci. Ina ba ta mun fahimta. To wannan Sa'ad bin Abi Waqas kenan, Allah ya ƙara masa yarda. Yake cewa ga nan a ranan ne fada'a bi wudu'in, watan sai ya ce sai na ji sai ta ya kira a zo mishi da abin alola. Faqalat lahu Aisha Ummul mu'minin, shi Abdurrahman sai ya kira shi ma a zo mishi da abu. Watan wazu kamar yadda muka faɗi a baya shine ƙwaryan alola ko butan alola ko abin yin alola, amma in muka ce wudu'u shine yin alola. Ina ba ta an fahimta. Me zai faru da shi? Sai faqalat lahu Aisha, sai Aisha matan Annabi Muhammad ƴar uwan shi tace mishi ya Abdurrahman, ya kai wannan Abdurrahman, isbigil wudu'a, ka kyautata alolanka, fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, domin na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kuli yana cewa wailul lil aqab minan nar, azaban Allah ya tabbata ga wanda suke barin diga digin su a wajen alola ba sa wankewa. Ina fatan an fahimta. Watan masu barin mene? Masu barin lam'a a yaƙin alola ba sa wanke shi. Duk wanda bai barin wannan, manzo Allah ya ce akwai azaba da zai sauka a gare shi. Allah to mu koma mu gani menene shi wailun din. Imam Nawawi Allah ya ƙara masa yadda, Sharafuddin An-Nawawi, shekara 45 tak yayi a duniya, amma ya gajiyar da duniya karanta littafan shi har yanzu ake yi, ana gano abin da ya rubuta a wancan lokacin. Imam Nawawi Allah ya ƙara masa yarda, kuma bai taɓa aure ba, Allah ya ƙara masa yarda. Yace abin da ake nufi da wailun shine halak wa azab, halaka wa da azaba. Allah Al-Hafiz Ibn Hajar Amirul Mu'minin fil hadith ya ce malamai sun kai sun dawo akan cewa wai shin menene ake nufi da wailun?
Yace sai dai ruwayan Ibn Hibban a cikin sahihihi ya tabbatar da cewa manzo Allah yana cewa wailun wadin fi jahannama, watan wani babban gida ne a wutan jahannama. Ina suwa ake sawa? Yace wanda ba sa wanke diga digin siyakin alola sai su bar shi haka nan. Ina fatan an fahimta. To ashe wannan yana nuna abu ne mai hatsari gaske. Ya kamata duk wanda zai yi alola ya tabbatar ma cewa ya wanke kafan shi, watan irin nan ɗin nan ya zama na ka wanke shi da kyan gaske. Domin Ummul mu'minin Aisha abin da yasa ta gaya ma dan uwanta Abdurrahman haka, saboda ta ga sakacin shi yaƙin yin alola, shi yasa ta gaya mar. Ka sani ba manzon Allah ya ce azaban Allah ya tabbata ga wanda suke barin diga jikinsu ko kuma zuwa wajen kwabirinsu haka ba sa wanke shi a wajen alola. Ina fatan mun fahimta. Allah to wannan hadisi idan muka duba za mu ga yanzu an kawo shi wannan kalman aqib yana da riwaya biyu, waqafatun fil lugha ala mala ko kace aqib kai sukunin shi ko kai mishi wasali kasa kace aqibu ko aqibu, duk wanda kai shi ya inganta. Allah to shin yanda sahabbai da shauran malamai suka tafi akan haka, hakan ne akwai wani riwayu wanda ake gani ƙwarai. Akwai riwaya na Imamu Ahmad da Imamu Hakim mai Mustadrak, su sun ce mai a riwayan sun ce manzo Allah ya ce wailun lil aqabi wa butuni minan nar, wailun lil aqabi wa butuni minan nar, watan azaban Allah ya tabbata ga wane? Yace ga wanda ya bar diga digin shi da ƙarƙashin tafin shi nan bai wanke ba, ga wanda ya bar ƙarƙashin tafin shi bai wanke ba ko a to Allah ashe akwai waqafatun a nan. Domin me zai tsokalo mana ya za mu yi da riwayan 'yan Shi'a misali masu ganin mazhaban Ja'fariya wanda suke ganin ba za a wanke kafa ba. Ga riwaya a cikin Musnad na Mustadrak na Imam Hakim, ga riwaya kuma ta ƙara zuwa aidan Imam Ahmad a cikin Musnad nashi. Yaya manzo Allah ya ce har wanda ya bar tafin kafa? Su idan muka tsaya muka kalle su za mu ga su abin da suke dogara da shi riwayan Imam Shu'ba shine mene? Wa arjilikum faghsilu wujuhakum wa arjilakum ila alka'bayn, sai su karanta wa arjilikum. Mene dalili? Suka ce an yi atfu ne akan yanda aka ce a shafi kai haka aka ce a shafi kafa. A wajen malaman Ahlus sunna gaba ɗaya in kai alola baka wanke kafa ba baka yi ba, ba ko kayi sallah ba ta yi ba. Me yasa? A wajen mafi jumhurin malaman musulunci, domin amma in nace maka Ahlus sunna ina maka magana da kashi 90 na al'umman musulmi ne. Kashi 90 na al'umman musulmi ya tabbata dukansu Ahlus sunna ne. Shi'a ba su wuce kashi 10 ba. Me yasa suka ce saboda wannan riwaya? Allah wannan riwayan to menene yasa da sai a koma qadiyyar nahwu, me yasa aka yi jarin a nan aka ce wa arjilikum? Jumhurin malaman madrasa da kufa sun tafi akan an yi wannan ne lil mujawara. Idan muka ce mujawara watan kusanci, fafsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiq wamsahu bi ru'usikum. Tunda an ce bi ru'usikum an yi jarra, ai din an ce wa arjilikum an yi mishi kasra ne saboda wannan kusancin shi da kai, shi yasa aka yi wannan. Atsafi ne da wannan, shi yasa aka yi wannan. Amma wannan kasancewan an cewa arjilikum bai hana cewa ba za a wanke kafa ba. Ina fatan an fahimta wannan fahimtar jumhurin malaman musulunci. To su kuma idan kuma kuka juyo mana ta waje sai mu ce muku to mun ji, ai ya tabbata akhbar riwayoyi tawatur ila haddi tawatur. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai taba yin alola ya shafi kafa ba, wanke kafan shi ke yi. Sannan a cikin sahabbai gaba ɗayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam mutum uku tak suka ruwaito akasin haka. Babu sahabin da ya ruwaito cewa manzon Allah baya wanke kafa, sai mutum uku da aka gansu suna yi, shine da Sayyidina Ali ibn Abi Talib, da Sayyidina Abdullah ibn Abbas, da Sayyidina Anas bin Malik. Waɗannan guda uku su ne aka ruwaito su sun yaka. Aikin su ba zai zamo ya khalafa ma jumhur ya zamo hujja ba. Wannan hujjan malaman Ahlus sunna. Ina fatan an fahimta. Su Shi'a suka ce a'a, ai mujawaran nan da kuka faɗa ba zai hana mu ɗauki hukunci ba. Sannan aikin wa'innan sahabban hujja ne. Allah malamai suka yi mutaba'an isnadin wannan sai ya zamana Mu a riwayan jumhurin malaman musulunci ya tabbata su ma guda uku kafin su bar duniya sun dawo daga wannan sun koma kan wancan yadda ƴan uwansu sahabbai suke yi wanke kafa. Ashe ba su da hujja a nan. Don haka babu dalili da zai sa misali yanzu haka kawai ka ce ai saboda na riƙi wancan bari in wanke kafa na. A musulunci mu a wajen mu fahimtar malaman mafi yawancin jumhurin malamai wanke kafa shine sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah da dalili ƙwarai dalilai alaga malam. Riwayan Ibn Khuzaima daga Abdullah ibn Anbasa. Shi Abdullah ibn Anbasa me ya ce? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ne mai tsawo, amma daga ciki ya ce yaghsilu qadamaihi sallallahu alaihi wasallam kama amarahu Allah. Yace haka yake wanke kafan shi kaman yanda Allah ya umurce shi. Kenan su a fahimtar su ma ayan Qur'ani gaba ɗaya ta umurci manzon Allah ne da ya wanke kafa. Ina ba ta an fahimta. Ina ba ta an fahimta. Wannan shine fahimtar mazhaban Imam Malik, fahimtar jumhurin malaman mazhaban musulunci. Ina ba ta an fahimta. To idan muka samu kuma wanda ya zamo kafaffe ne akan wancan fahimtar fa, ce shi dai yana nan zai wanke wancan zai wannan, an ce to shikenan wannan fahimtar ka ne, mu ba za mu ɗauka ba, ba kuma za ka tilasta mana akan wannan ba. In ka ce za ka yi addini, to mu manzo Allah ya ce umirna an nahkuma biz zawahir. Ba za mu ce addinin ka in ka yi ba ka yi ba, amma idan ka zo ka ce za ka yi irin yadda muke yi, za mu ce naka ba ka yi ba. In ka riƙe fahimtar ka riƙe, amma wannan ba zai sa mu ce tsakaninmu da shi kafiri da musulmi ba. A'a, fiqhun nafsi ne. Tunda aka taɓa samun saɓani da sahabbai, to duk mun samu saɓani da wani a nan za mu iya yin haƙuri, domin su a fahimtar su za mu iya yin mishi uzuri, domin su a fahimtar su riwayan da ya tabbata cewa Sayyidina Ali da Anas da Abbas sun yi shafa amma sun bari daga baya, su a wajen su bai tabbata ba. Ina ba ta an fahimta, ina ba ta mun fahimta. Yawa, saboda kada ka je kai ta husuma akan abin da mukhtalafun fihi ne. A ka'ida ta ilmul usul, duk abin da aka yi saɓani a cikin shi tun farko ba a munaza, ba a jayayya a ciki. A ina malamai sukan daki juna da hujja ba da ƙarfi ba, ƙarfin hujja ala gasu mala. Idan aka saba a asali a usul, to a nan ne ake saɓani. Ina ba ta mun fahimta. To wannan in mun game wannan, a'a, jumhurin malamai ga yanda suka tafi a musulunci. Amma in ya kafi ya ɗauki fahimtar su, wannan ruwan shi, amma mu a musulunci mu ga abin da muka tafi a kai. Ina fata an fahimta. To wannan kenan. Wailun lil aqabi minan nar. Sai hadisi na shida, wa haddathni an Malik an Yahya ibn Muhammad at-Tahla an Uthman ibn Abd الرحمن anna abahu haddathahu annahu sami'a Umar ibn Khattab yatawadda'u bil ma'i lima tahta izarihi. Allah, wannan hadisi ya Imamu Yahya ya ruwaito mana daga Imamu Malik, shi kuma ya ruwaito ga Yahya bin Muhammad bin Tala. Shi wannan yana daga cikin sahabbai wanda sun rayu a Madina kuma suna da riwayoyi. Daga cikin riwayan shi yayi riwaya ga mahaifinsa, yayi riwaya ga Usman, sannan kuma shi ma ya ruwaito daga Usman bin Abdurrahman. Shi wannan Usman bin Abdurrahman shi ma yana da riwayoyi, ya ruwaito daga cikin, ya ruwaito har ya zuwa kakan shi, wanda kakan shi shi kuma sahabi ne, shine Abdurrahman bin Usman. Shi kuma wancan Abdurrahman din shi ya rayu a zamanin manya-manyan sahabbai, ya ruwaito riwayu da dama a gare su, wanda yana da sama ga kibaru sahaba daga cikinsu. Shi wannan Abdurrahman kakan nashi yana cewa annahu sami'a Umar bin Khattab, ya ji Sayyidina Umar bin Khattab ya tawaddau, ya ce Sayyidina Umar bin Khattab yana yin alola bil ma'i da ruwa lima tahta izarihi, ga abin da ya fita a ƙarƙashin watan izar. Idan muka ce izar shine mene? Kaman gyabto, gyabto. Ina fatan an fahimta. Zaka ga mutum da ban san nan ba, galiban mu nan masu ɗaurawa sai mata, in aka yi magana sai mu ce sunan shi zani da Hausa. Amma idan ka fita ka koma Asiya, watan yan Asiya, watan me za mu ce musu, sharqul awsat, gabas ta tsakiya. Idan ka koma gabas ta tsakiya, za ka samu galiban mutanen Indonesia, Azerbaijan, Pakistan, ka ɗauka zuwa Afghanistan da sauransu, su galiban har Thailand, har duk za ka same su ya suke yi. Za ka samu galiban in suna yin wannan, idan suna tafiya ko suna gida, za ka sani suke ɗaurawa. Su ba sa sa wando, alaga su mala. Maza ne sosai, amma za ka ga suna ɗaura Me yake da suna ne? Zani ne. Yawa, su izar suke ɗaura. To sai na Umar duk abin da ya fita a ƙarƙashin izar ɗin shi a lola yana wanke shi ne da ruwa. Nan abin da Imam Malik yake nufi da ya tawadda'u bi ma'ana ya tatahharu, yana tsarki ne da ruwa da wannan. Wannan me yasa musulunci ya kawo haka? Kinaya ne ake maka ga abin da ba a son faɗi. Misali, zaka samu Alƙur'ani dan ya koya mana kyawawan ɗabi'o'i da ladabi da kunya. Zaka ga abin alaƙan mace da namiji na aure ma musulun Qur'ani baya faɗi. Sai ka ji ya ce aula mastumun nisa, ko kuka shafi mata, ko kuma wa qad afda ba'dukum ila ba'd, ɗayan ku ya taro kai ga ɗaya. Ba a san sarrahawa da shi, saboda me? A koya maka kunya a musulunci. To wannan abin da ake nufi cewa sai na Umar yana yin tsarki ga abin da ya fita a ƙarƙashin izar nashi, kinaya ne akan cewa sai na Umar idan fitsari ya fita yayi ko kuma yayi bayan gida, shi ba istijmari yake yi ba, yana wanke shi ne da ruwa. Sai na Umar ko galiban baya yin ijtihadi kai tsaye sai ya ga ya rasa nasi. Amma in kaga yayi abu ba tare da shamaki ba, Qur'ani ne ko koyarwar Annabi Muhammad. Ina fatan an fahimta. To wannan babin abin da yake nuna mana kenan. Shi yasa zaka ga malamai da yawa waɗanda suke ganin cewa irin wanda suke ganin cewa ba a yin tsarki da wannan da ruwa gaba ɗaya, daga ƙarshe kusan dukansu sun juyo akan wannan fahimta nasu. Ina fatan mun fahimta. Wannan kenan, wannan kenan. Sai hadisi na gaba yake cewa qala Yahya wa su'ila Malikin wa su'ila Malikun an rajulin yatawadda'u fa nasiya fa ghasala wajhahu qabla an yatamadmada aw ghasala zira'aihi qabla an yaghsila wajhahu, فقال: أما الذي غسل وجهه قبل أن يتمضمض فليمضمض ولا يعيد غسل وجهه، وأما الذي غسل ذراعيه قبل وجهه فليغسل وجهه ثم ليعيد غسل ذراعيه حتى يكون غسلهما بعد وجهه إذا كان ذلك في مكانه أو بحضرة ذلك. Wannan tambaya aka yi ma Imamu Malik. Imamu Yahya ya ce to ga nan an tambayi Imamu Malik, su'ila Malikun, an tambayi Imamu Malik an rajulin, gabarin wani mutumi. Za ka ga wannan ɗabi'a ne ta malamai masu kyan gaske, wanda yana da kyau wani lokaci idan tambaya yana nuna maka cewa al'umma sun fahimci abin da kake so ka isar ko ba su fahimta ba. Shi za ga wani lokaci idan aka taɓa karatu sai a ce to tambaya, domin idan da wanda yake da wani tambaya ya rikice mishi ko ya fahimci abin akasin yadda al'umma suka fahimta, in ya faɗi za a yi ma mutane bayani. Shi za ga Imamu Malik ana yawan irin wannan. Wata rana wani mutumi sun taso daga garuruwa mai nisa, aka jero tambayoyi da yawan gaske, aka zo ana ganin ai shine a'lamun nasi bil Madina. Aka zo wajen Imamu Malik, da aka zo wajen Imamu Malik aka yi tambaya, ka san abu kaza? Wanda ya sani ya ce na sani, hukuncin shi kaza. Allah, da aka gama sai aka ga a cikin tambayan nan kashi 10 Imam Malik bai wuce kashi 3 zuwa 4 ya amsa ba. Shi kuma mai tafiya wanda aka aiko ɗan sako ya gaza haƙuri, ce kai Malik, yanzu duk wannan shuhuran naka in taso daga waje kaza sannan in zo in maka wannan tambayan duk shauran baka sani ba? Ya ce ƙwarai, in ka je ka tara mutanen ka ce Maliku ɗan Anas bai sani ba, wanda ya sani ya faɗa. Kaga tsoron Allah? To ya kake gani in ne yanzu ne? Ya kake gani? Ai sai ya ce ai sai an nemi duk mutanen garin masu zo su yi muridanci. Ina ba ta an fahimta da wannan fatawa. Saboda tsoron Allah da ilimi da dukka na Imamu Malik. An Imamu wannan alamanin Khalifa Haruna Rashid, saboda kyan Muwaɗɗa da ya gani, ya taɓa roƙon Imamu Malik, ka yarda min in ɗauki muwaɗɗan nan in rataya ta a jikin Ka'aba, duk inda musulmi suke a duniya ya zama da Muwaɗɗa za su yi aiki ba wani littafi ba. Ya ce na gan maka da Allah, ka ji tsoron Allah, ka rabu da ni, ka bar ni tsakanina da Allah. Ilimin da na ɗauka iyakan shi mutanen garinmu, sahabban manzon Allah sun watsu a garuruwa da yawa, ban san inda suke ba. Ya ce wa'incan kuma ya za ka yi da wancan ilimin? Idan da wani ne ya kake tunani? Hanyar shahara ne ba ya samu. Amma Imamu Malik sai ya ji tsoron Allah fiye da wannan. To inda ake kiyasin a gane malami na Allah, tsoron Allah da aiki, tsoron Allah da aiki. Idan bayi da takawa ba aiki, ko kuma takawa ne kawai ba aiki, to ku ce ya muku addu'a ku ƙara gaba.
Idan kuma aiki ne ba taqwa, kar ku ɗauki addini a wajen shi, akwai matsala. Za ku ɗauki shirme da shubha. Ina fata an fahimta. Dole sai mutum ya haɗa wannan al'amalu wa taqwa. Dole sai ka haɗa aiki da jin tsoron Allah. Kaga Imamu Malik haka yayi kuma bai wannan ba. Shi kanshi Haruna Rashid din sai ya koma da baya. Ya ji mamakin gaske amsan da Imam Malik ya gaya masa. Bai can haka fa sai ga Imamu Bukhari. Hadisan da ya ɗibo da yawa ba su daga cikin Muwatta. Sai ga Imamu Muslim ya ɗibo wani, duk sun gama kwashewa, sai ga Imamu Hakim mai Mustadrak, shi kuma ya zo ya ce ai wannan raguwan wanda suka bari ne, sai yawo mana mujalladai. Wani ma ya biyo bayan shi, wani da Imamu Malik ya yarda an wannan fatawan, ina al'umman musulmi za su samu wannan ilimin? To ba abin kunya ba ne in aka tambaye ka ka ce ban sani ba. Ban sani ba, ba abin kunya ba ne. Khairun minka sun yi, sahabban annabi sun yi. Ina fatan an fahimta. Yawwa, abin da Allah ya hore maka faɗa, kan ma kaka yadda kai ƙarya ga ilimi. Ina fatan an fahimta. To an tambayi Imamu Malik aka ce mishi wani mutum ne, mene hukuncin mutumin da ya yi alola sai ya manta ya wanke fuskan shi kafin ya yi kuskuren baki? Watan bayan ya wanke hannu, maimakon ya zuba ruwa ya kuskuren baki, kawai sai ya tafi fuska, ya je ya kama wanke fuska. Mene hukuncin shi? Au gasala zira'aihi, ko kuma an ce mishi ne a'a, ya wanke hannuwan shi nan zuwa murafiqai, ya wanke shi qabla an yaghsila wajhahu, watan da ya haka kafin ya wanke fuska sannan ya zo nan, sai ya zama na bai wanke, yana gama wanke hannu kawai sai ya kama wanke nan. Ya zai yi ya wanke murafiqan shi? Fa qala Malik, sai Imamu Malik ya ce, amma alladhi ghasala wajhahu qabla an yatamadmada, wanda ya wanke fuskan shi kafin yayi kuskuren baki, falyumadmid, ya koma ya kuskura bakin shi, wala yu'id ghasla wajhihi, amma ba zai maimaita wanke fuskan ba. Watan ya riga ya gama sai ya manta ai na wanke fuska ne, ko kuma ya riga ya fara wanke fuskan sai ya tuna ai ban wanke baki ba. To sai ya gama wannan fuskan sai ya zo ya yi kuskuren baki, sai ya ci gaba da alolan shi, ba sai ya dawo kuma ya ƙara wanke fuskan ba. Ina fatan an fahimta. Wannan kenan. Sannan amma alladhi ghasala zira'aihi, wanda ko ya wanke hannuwan shi ne zuwa murafiqai, qabla wajhihi, kafin ya wanke fuskansa, falyaghsil wajhahu, ya dawo ya wanke fuskan nasa, thumma liyu'id ghasla zira'aihi, sannan ya wanke kuma mene shi kuma hannayen nasa. Me yasa? Saboda jera farillai sunna ne a musulunci. Wa tartibu bainal fara'id, haka malaman fiqhun malikiya suka gaya mana, jeran tafarridai sunna ne a musulunci. Allah ya ce fabsilu wujuhakum wa aydiyakum, ko ba ka ya ce ba? Kai sai ka gabatar da aidi akan wajhi, to dole sai ka zo ka wanke wannan din, sannan kuma ka koma ka ƙara wanke wannan. Ina fata an fahimta wannan, saboda tartibu bainal fara'id sunna. Ina fahimta, ina fata kun gane wannan kenan. Yace al-eid hatta yakuna gasluhuma ba'da wajhihi, ya ce har wanke hannaye ya kasance yaushe zaka yi shi? Bayan ka riga ka wanke fuska, saboda ka gabatar a faradi ne, dukan su faradai ne, amma wanda Qur'ani ya fara daban, kai wanda ka fara daban. To dole ko ka dawo ka bi Qur'ani, ko ka ƙara wanke su, sai ka zo ka ƙara wanke kuma wanda Qur'anin ya ce a farko. Ina fatan an fahimta. A wannan kenan. Yace wa idza kana zalika fi makanihi aw bi hadrati zalik, idan ya kasance a nan take ne ko kuma menene. To idan da misali sai ya kasance sunna ne kamar kuskuren baki ko shakarwa, sai ya zama ne ya manta da su har ya tafi ya je ya sallah, sai bayan ya yi sallah ya tuna, wannan ba zai maimaita sallah, wannan bai taɓa sallar shi da komi ba. Sai dai in yana tunanin alwalan nashi zai sallan gaba ne, sai ya je ya maimaita shi saboda sunna ne. Ina fatan an fahimta. Qala Yahya, Imamu Yahya ya ce mana, wasu ila Malikun an rajulin nasiya an yatamadmada. An wan tambayi Imamu Malik akan wani mutum da ya manta yayi kuskuren baki, wal yastansir, ya kuma fyacewa, hatta salla nan har ya salla. Ya manta da kuskuren baki da fyace ruwa har ya je ya salla. Qalat laysa alaihi an yu'ida salatahu. Imam Malik ya ce ba zai maimaita sallan ba. Wal yumarmid, sai dai kawai yayi kuskuren baki, wal yastansir, ya kuma ƙara shaƙa ruwan ya fyace, ma yastaqbilu in kana yuridu an yusalliya, sai dai in yana so da wannan alolan ya je ya ƙara sallatan wata sallah, to daga nan sai ya ƙara zuwa, sai ya je ya wannan ya shaƙa ruwan Ya fyace, ya kuskura bakin, shi kenan ya gama, sai alolan shi ya sallah. Amma sallan da ya yi shi a baya yayi, me yasa? Saboda ba gaban farazi ba ne ya bari, ya bar gaban sunna ne. Ina fatan an fahimta. A to ina ganin nan za mu dakata, sai dai inda tambaya ɗaya biyu sai mu amsa insha Allah mu kai.
Mutum ne yake limanci, sai ya manta ya yi fitsari bai yi ɗahara ba. Kaga kuma ina ba shi bai gama sallan ya zo gida, kuma limanci mutane a bayan shi. To ya magana ya maman.
Mutum ne ya yi limanci, bayan ya yi limanci sai ya zama na shi bayi da sallah. Shi ya yi akwai najasa a jikinsa. Ya zo ya yi limanci, mutane suka bi shi, sai bayan ya tuna ya koma gida. Sannan sai ya tuna ga abin da ya samu. Malamai suna da akwal a nan, amma arjahul akwal a nan shine shi ya canza sallar su afallahu, saboda Allah rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Shi yayi da mantuwa ne, amma su sun bi shi ala yaqin. Shi kuma ka'idan malaman usulu al yaqin la yazulu bi shakk. Ina ba ta an fahimta. Don haka sai shi ya je ya canza sallar shi, amma su sallar su ta tafi abin su, sallar su ta yi. Wannan shine, akwai maganganun malamai, amma wannan shine mafi ƙarfi. Ina fata an fahimta. Menene tambayar?
Abdullahi Abdullahi da Sayyidina Umar yake da Allah, wani Abdullahi ne ya rasu kafin Sayyidina Umar ya yi wafati?
Na'am. Abdullahi, Sayyidina Umar yana da Abdullahi Ibn Umar mashhur guda ɗaya ne. An tambaya ne akan wani Abdullahi Sayyidina Umar yake da shi. A'a, shi abin da ya maimaita Abdurrahman Abdurrahman. Abdurrahman Abdurrahman ne ya maimaita, amma Abdullahi shi guda ɗaya ne, shine mafi shahara. Amina Abdullahi ibn Abbas. Abdurrahman ko ya maimaita, akwai wanda ake ce mar Abdurrahman, ana mishi laƙabi da Abu Shama. Shi wannan Abu Shama ya rasu kafin Sayyidina Umar. Ina fatan an fahimta. Wannan shi sunan shi Abdurrahman bin Umar bin Khattab, amma ana mishi laƙabi da Abu Shahma. Ya rasu kafin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda.
Raka'a nawa manzo Allah yake yi na nafila? Raka'a nawa yake da dare?
Raka'o'i nawa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake yi da na dare? Ya to malamai suna da zantuttuka a nan, wasu suna ganin kayi daidai gwargwadonka, amma Ummul mu'minina Aisha, ya tabbata hadisi a cikin Bukhari, ta ce manzo Allah bai taɓa ƙarawa ba ko a cikin Ramadan ko a wajen Ramadan. Duk raka'o'in shi, nafilolin shi na dare, raka'a 11 yake yi. Guda ɗayan ƙarshe shine wutiri da shi yake yi. Daga wannan sai ya zauna ya ta tasbihi, a kira sallan subahi, sai ya tashi ya raka'atan al-fajr, sai ya tafi masallaci. Ina fatan an fahimta, wannan shine mafi ƙarfi, mafi inganci kenan.
Kamar yadda yanzu aka ce mutum ya iya sayan kamar fefa, to yanzu kuma ga shi fefa ya zama kuɗi kuma yana da tsada sosai mata a musulmi ana sayan shi.
Na'am. Eh. To, malaga su malam, ai ya danganta da yanayin mutumin ne. In iri na ne almajiri, kaga ai ba zai iya ba. To amma ana magana ne akan tsarki a iya yi da baifa. To wai shin yanzu baifa shi ma ya zama kuɗi, yayi tsada. Kila tsadan shi da irin ya danganta da irin defense of shi wanda ya magana ne. To amma ai ba kowane baifa ba. Malam, akwai baifan mai ƙarfi, kai ma ba za ka iya yin toilet paper da shi ba. Akwai wanda ake yin shi musamman, sunan shi toilet paper. Ina fatan an fahimta. Sai mutum ya ɗan dage ya iya wannan. In ba za ka iya ba, yi da ruwa, ala gafu malam. Ka yi niyyar sai ka yi da ruwa, Allah sai ya baka ladan. Ka so ka yi amma dai ba kuɗin, ba bayani, sai a yi fattakullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah da zai gwargwaro ko.
Da Allah wata hususiya ce ya sa ire-iren sai Imam Nawawi.
Imam Nawawi wai bai aure ba, shin khususiyya ce Allah? Khususiyya wa ma Allah yana gaya mana a Qur'ani: wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. A'a, wa laqad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Duk annabawan da muka aiko su gare ka, mun aiko su ne da wane? Mataye aka ce, mataye, ba mata guda ɗaya ba, mataye, kuma muka ba su zurriya. Wannan sunnan annabawa ne, algaftu malam. Shi Imamu Nawawi menene ya faru? Abin da ya faru, ya kasance shagaltuwan shi da ilimi, saboda ya ga abin da ya faru irin ruguza watan littafan malamai da aka yi na musulunci zamanin ta sun shiga Iraki, aka kwashe littafan musulmi aka sa a nahar Dajla, sai da ya zama na ruwan ya dawo baƙin irin da tawada. Duk aka yi ma musulunci asara.
Shi kuma ya mene, maimakon ya je yaƙi sai ya gudu, sai ya shiga ɗaki ya dinga haddace littattafan da suka yi saura. Sai ya zauna har Allah ya makana shi ya zama malami, ya zauna ya ta rubuta wannan. Ganin wannan abin da shagaltuwa da shi, wasu malamai suna cewa shine uzurin shi yasa bai aure ba. Amma ka san malami da ɗalibi, wata rana yana zaune yana amsa tambaya, in an tambaye shi wannan ya amsa, in an tambaye shi wannan ya amsa, sai wani ɗalibi ya ka ce, ana ga su malam, ana ta tambayan ka akan aure kana amsa. Ya ce, eh wallahi na sani ne. Ya ce, to wai kai yaushe ne naka? Ya ce, ni ma haka tuna mu. Ina ba ta fahimta. To ba shi ba ne a kaɗai a musulunci. Imamu Jarullahi Zamakhshari mai tafsirin Kashaf har ya bar duniya bai aure ba. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ridwanullahi alaihi har ya koma ga Allah bai taɓa yin aure ba. Suna da yawa irin waɗannan waɗanda suka koma ga Allah ba su yi aure ba. Amma ba wai din sun ce aure ba yi da quality ba. A'a, suna da quality dun sun yi karatu sun inganta shi. Wani lokaci shagaltuwa ko kuma irin lalura ta rayuwa za ta iya bijiro mishi. Ba don wai malami ya da zaran ka zama malami ba ne, ko kana da kuɗi akwai abin da shari'a tana nema, in baka da shi ba za ka iya yin aure ba. Ina fatan an fahimta, ina fatan mun gane. To shi yasa irin wa'annan, amma ba wai khususiyya ba ne, ba wani khususiyya Allah subhanahu. Yawa, kila kuma ma wani yanzu misali sai kaga mutum yana wannan, kila yanayin garin ne Allah subhanahu.
Wajen wani mafi da tsari don alwala kuma ya riga ya yi sallah kuma lokaci ya ɗauka.
A malamai suna da magana akan shi, wannan alwalan shi ya dawo ya biyo mai tashi sannan ya canza sallah. Ina fatan an fahimta. Ya wanke wannan gaba in bai wanke ba sannan ya dawo ya canza sallah. Ina fatan.
Game da sha'anin liga ɗin malam wajen karatu, akwai yadda muka ya sa mana asibigin wudu a nan. An ta karanta isbigin wudu.
Asbigin ina sauri da nake, saboda duk da a nan akwai kaiwa da kawowan malamai, ba na son ya riƙe mu ne da yawa. Akan cewa al-masdar huwa al-asl al-mushtaqat ko al-fi'l. A ruwayan Imam Malik nan ya zo mana da al-fi'l. Al-fi'l kuwa wannan riwaya, wannan ra'ayin kufiyun, ra'ayin kufiyin. To amma dai ba ma san tsayawa kada ya riƙe mu da yawa ne. Insha Allah za mu haɗu da shi a gaba insha Allah. Ina ba ta an fahimta. Allah ya samu dace, Allah ya amfana da mu.